Kuna tare da Rabiu Ahmad Yaro Ƙofa, wanda aka fi sani da Yaron Ƙofa. To, alhamdulillahi, kamar yadda muke gani, kowa yake gani, ba a Najeriya ba, a duniya ga baki ɗaya. Alƙiblar siyasar Najeriya kowa ya ga inda ta nuna, gashi kuma tana tafiya, ba ta buƙatar wani dogon sharhi ko dogon bayani, musamman wannan ta 2023 ɗin, saboda ita siyasar Najeriya ta saba da zuwa da yanayi iri ɗaya, bambancin da ake samu kawai kaɗan-kaɗan ne. To amma wannan na 2023 ta nuna kanta, kawai lissafin a bayyane yake.
Kamar yaya?
Yauwa, gwara da ka tambaye ni. Wato yadda abin yake shine, bambancin da aka samu, mun samu yawan 'yan takara, ba kuma ba a samu ba ne a baya. Ana samu a baya, amma ba a kawo su a lissafi. To amma a wannan karin na 2023, tun ana ganin ba za a kawo su a lissafin ba, aka ga cewa to ai ya zama dole ne ma a kawo su a lissafi, saboda su wane ne su?
Misali, kamar wa da wa kake nufi?
Eto, misali, abin da ake tafiya kusan a West Africa, abin da muka tafiya muka fi ɗauka a tsarin demokradiyya, muna ɗaukan multi-party system ne. Musamman mu a Najeriya yanzu kowa ya sani multi-party system ne, amma in ka duba abin sai kuma ka gan shi yana tafiya a two party system. Kawai sai ga jam'iyyu biyu a ko'ina, kawai su ne, ko a yi nasara a nan ko a yi nasara a can, waccan ta zama ta adawa, wannan ta zama mai juya gwamnati. Wani lokacin kuma abin ya sake juyawa. Yawanci haka yake tafiya a West Africa, musamman mu Nigeria. To amma sai gashi yanzu wannan 2023 ta sa dole multi-party system din sai an yi shi, tun da shi muka zaɓa, kasancewa an samu wasu 'yan takarkaru masu kima da daraja sun fito a irin jam'iyyun da ake ganin cewa ai ba su shiga cikin sahun jam'iyyun da ake ganin manya ba ne, kamar Labour Party, kamar kuma jam'iyyarmu mai kayan marmari a NNPP, wacce suka fitar da 'yan takarkaru guda biyu a can wani yanki. Za mu iya cewa akwai wani wanda suna ganin mai daraja ne, suka fitar da shi a Labour Party, wanda kuma a ƙasa ta shaida a jam'iyyarmu ta NNPP ɗan takararmu mutum ne mai daraja lamba ta ɗaya a duniya. Ba wai ana ganin ba ne, wannan haka yake, shine Injiniya a Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, the super senator. Wato nagarta da qualities da kake faɗa a ga mai takararmu, ga shugaban namu, ɗan takarar jam'iyyarmu, suna da yawa ne ta fuskoki daban-daban, amma bari ɗauki fuska ɗaya ko biyu. Magana muke ta demokradiyya. To salon siyasarsa ta fita daban da sauran duk wani ɗan siyasa a West Africa, don mun ga wasu daga ƙasashe kamar daga irin su Gini, daga irin su Niger, 'yan siyasarsu suna biyo shi nan, suna so su kwaikwayi ya ba su yadda ya ba su, ya ake cewa ne, yauwa, strategy na yadda yake tafiyar da tsarin siyasarsa. Ya shi kadai ne ya ɗauki wani abu da mutane, abin da yake kan widely definition na demokradiyya, abin da aka fassara demokradiyya da shi, wanda aka fi tsayawa a kan shi, da ake cewa wai government for the people, by the people, and wane ne da wane ne, of the people, by the people and for the people. To in ka kula, shi kaɗai yake amfani da wannan gwamnati wacce al'umma ne suke gudanar da ita. Abinda definition ɗin yake nufi kenan. Definition ɗin yana nufin ita gwamnati al'umma ne suke gudanar da ita, suna gudanar da ita ne kuma dan al'umma, kuma al'umma ne suka haɗu kuma suka tsara ta. Al'umma ne suka tsara ta, ana yin ta don al'umma, kuma al'umma ne suke gudanar da ita. To ba zai yi wasu mutane su zo su zauna kawai in al'umma suka tsara ana gudanar da ita kuma ba a amfanar da al'umma, kawai kai ake amfanarwa ba. To an saba ka'idar wannan definition ɗin da aka yi wa demokradiyya. To shi kadai ne yake tafiyar da ita, zai kira mutane ya yi shawara da ku, ya gaya masa shi, ya gaya muku ganawa meye naku wajen aiwatarwa, ku zo mu aiwatar. Idan aiwatar kuma a amfanar da mutane. Shi kadai ne yake amfani da wannan tsarin a West Africa baki ɗaya. Shi sa na fitar da nagartarsa cewa shine mai daraja lamba ta ɗaya a demokradiyyar duniya ma a yanzu haka. A'a, wannan ai mataki na farko ne.
Mataki na farko ne ai abubuwan da zai sa yanzu mu ce to mataki na farko ne kamar yadda nake gaya maka, amma ai akwai matakai da yawa da za a shigo. Kaga misali, ai mutum ne wanda yanzu in aka zo aka ce ga ka gashi, za a ce to me ka taɓa yi, me ya taɓa yi? To idan aka je aka duba abubuwan da kuka taɓa yi, misali na mukamai ko na wani aiki, sai a je a duba me ya record ɗinku a wajen wannan ayyukan. To mutum ne wanda a yadda muka sani ya yi aikin gwamnati shekara 17 da ya aiki a gidan ruwa na Reka na jihar Kano. Har yau akwai mutane wanda da ransu da lafiyarsu suna jina yanzu, an san inda suke, masana sun sani. In ma baka sani ba, kana so ka sani, ka bincika su wane ne suke aiki da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a gidan ruwa a Kano lokacin da ya shekara 17. A tambaye su, ba mu za mu faɗa ba, ba 'yan siyasa ba ne, ma'aikata ne. A tambaye su wani irin mutum ne shi lokacin da ya aiki, wani irin aiki ya yi a wajen. Jama'a za su yi wa kansu hukunci. Ya zo ya shiga siyasa, alhamdulillah, ya shiga siyasa, aka soma siyasa da shi. Ya yi deputy speaker House of Rep, ya gama. Bayan ya deputy speaker House of Rep, ya zo ya yi gwamna a jihar Kano so biyu, ya tafi ya kuma dawowa. Ya yi minista na defense, wato ministan tsaro kenan. Ya yi mai ba gwamna shawara akan harkokin da ya shafi Darfur da Somalia lokacin da ake ta samun shugaban kasa, mai ba shugaban kasa a shawara lokacin da ake ta samun rudani a yankin Darfur da Somalia a ƙasar Sudan, cewa ya za a yi a kawo tsaro da ci gaba, a taimaki al'umma wani yanki, cewa Najeriya ita dama ta saba sa baki a harkokin Afirka, ta taimake su. Suka shiga suka fita, aka yi abubuwa makamantan irin waɗannan. To duk waɗannan matakan da na lissafo ma ba na so in tsawaita, kowanne a je a duba. Amma mafi girman aiki, mu ɗauki a Ministry of Defense a zamaninsa, mu ɗauki gwamnatin da ya yi a jihar Kano matsayinsa na gwamna sau biyu, ka je ka duba me ya yi, abin da ake kira kamar antecedent nasa. Kaga akwai NDA a Kaduna. Ka je Kaduna, waye koma da NDA inda take yanzu, aka ɗauke ta daga inda take da, ya inda take da yake, ya inda take yanzu yake, kuma me aka yi? Ba mu da lokacin da za a yi ta bayanin me ya yi, amma kai mai bincike ko kuma kai mai son ka sani, ka bincika. In kuma Allah ba mu dama, akwai lokacin da za mu zo a yi maka bayani. Da ya gwamna a jihar Kano, wannan buɗaɗɗen abu ne, an maimaita ya fi so 100, amma abu ne buɗaɗɗe, musamman in muka ɗauko ɓangaren karatu, don mutane suna cewa mun matsa. To ai ba abin da ya fi ilimi. Dole ne shine abu wanda za mu mayar da hankali a kansa, saboda shi mutum ne mai ilimi. Don a yanzu in ka ɗauke shi a educational background nashi, ina nufin a karatunsa, in ka duba ginshiƙen karatunsa da ƙarfin quality ɗin karatunsa da na sauran 'yan takarkarin yanzu ga baki ɗayansu da suka zama su ne manya, da akwai 'yan takarkaru da yawa, amma wanda aka fi jin su, His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC, da kuma Peter Obi. Waɗannan ina ganin su ne manyan da aka fi magana a kansu gaba ɗaya. In ka haɗa shi da su a educational background, ba layin su ɗaya ba, ya musu nisa, ba wannan ɗinsu ɗaya ba. To ka gani, in ka duba mai isa za ku ga ya fi mai da hankali akan ilimi, saboda ya san amfaninsa da daɗinsa, shi sa ya mai da hankali a kai. Za ku ji ko da yaushe in za mu talla da shi muke fara tallan mu na farko, saboda shi ne abu za ka zauna cikin duhun jahilci ne, ai ba riba a rayuwa. Riba a rayuwa duniya da lahira shine ilimi. To in ka je ka duba abubuwan da ya a Kano, wannan abubuwa ne wanda shi ma ba mu da lokacin da zan lissafo, amma ba wanda bai sani ba. In baka abu ɗaya kawai, creation of two universities a first tenure, first administration ɗinsa, ya shi ya je nemo mutane KUST, Kano State University of Science and Technology, wacce take Wudil. Da ya dawo kuma wasu suka ta bashi shawarar cewa mai gida, ya kamata ba wata universities ɗin za a yi ba, a yi standardizing ɗin waccan da aka yi a baya, saboda ba kaza ba kaza ba kaza. Ya ce za a yi standardizing ɗinta, ku bari mu bata haka, mu sake ƙirƙirar wata, saboda yawan al'ummarmu ƙara yawa ake yi. Aka zo aka yi creating din Northwest University. Gashi yau ba Northwest ba, gaba ɗaya, gabaki ɗaya ƙasa ba wanda baya amfana da ita, ko daga ina turo ɗalibai ake yi. Daga baya ba zo an yi standardizing din ita. Aliko Dangote ya je, duk abubuwan da ake buƙata ya ba da daidai irin gudunmawarsa a makarantar ita University of Science and Technology. Irin abubuwan da ake nema ita ma gwamnati ta yi nata. Duk daga baya makarantar ta upgrade. To da an tsaya an ce lallai wacan za a yi, da ba a samu wannan ba. To fikirarsa, ina nufin tunaninsa Da fahimtarsa ba irin ta sauran mutane ba ce wanda suke jan ragama al'umma a yanzu, wanda kawai ba su ma san inda suka dosa ba. Nakan ji kunya idan na ga mutum haka mai kamar daraja haka ko da hankali ya dinga tunanin cewa ai muna ganin ai ba za ka ci mulki ba a ƙasar Najeriya in ba ka da ƙarfin tattalin arziki ko kuma wani abu makamancin haka. Ko kuma nakan yi mamakin in ji haka, wani ma har ya baka haushi, saboda gabaki ɗayan mu a Najeriya, 98% na al'ummar Najeriya muna da addini. Wasu Kirista ne a cikinmu, wasu Musulmai. Kaga ai muna da addini. 2% ne kawai ba su da addini, suka zama ba su san ma me suke ba. Wasu suna bautar gumaka, wasu suna tsafi, wasu suna abu. To ga baki ɗayan mu da mu da muke kan mu da muke da yawan nan da a ɓangaren mu musulmai, addinin Musulunci, da wanda suke da addinin Kirista, ga baki ɗaya addinin mu ya nuna mana cewa Allah ne yake ba da mulki, ba wasu elite ba, ko kuma ba wani ƙarfin aljihun arzikin aljihunka ba. To ya za a dinga maka wannan magana, kai ma ka yarda da ita har ka dinga karawa? Ai abin akwai abin a dubawa a ciki. Ya kamata mu da muke faɗan irin waɗannan, ko kuma mutanen da suke faɗan irin wannan, su dinga dubawa suna gyarawa, ko don ka san cewa, ko don ka gyara tsakaninka da Allah, ya kamata ka dinga gyara maganarka, saboda kakka ma shiga magana za ta taɓa hurumin Ubangijinka. Sannan ba hujja bace, ba hujja bace, saboda ai ba na so in kakkama suna. An yi mutanen da dama da suka ci mulki a ƙasar nan, wasu na gwamnoni, wasu na sanatoci, wasu na 'yan majalisun tarayya, ba su da ko sisi. Wasu, wani ya yi shugaban ƙasa a wata shekara da ba na so in kama a wannan demokradiyyar. Kowa ya san cewa a lokacin da aka fito aka ce je ka tsaya takara, shi da kanshi mamaki yake, to ta yaya zan yi in yi, su waye za su taimake ni, ba ni da ko sisi. Aka ce mishi a kakka damu, za ka yi, ya yi. Saboda haka wannan ba hujja bace, ba dalili ba ne. Mu da muke da dalilai ma na cin shugaban ƙasa a wannan shekarar.
Kamar waɗanne dalilai kenan?
Alhamdulillahi, gwara da Allah ya sa ka tambaye ni. Kaga just of recent ina ganin hukumar zaɓe ake cewa ko INEC ta gama registration na voters card ake cewa ko PVC, sabo katin zaɓe da aka gama, kuma ana ta karɓa yanzu. Ina ganin ma wasu sun ce an dakatar, amma an ce kowa ya koma ofishi ya je ci gaba da karɓa, an daina shigowa cikin unguwanni ma. Muna kiran jama'a da su je ofis, wanda ba su karɓa ba su karɓi katin su. To idan ka haɗa sababbin wannan, just ka haɗa lissafin ƙuri'un da a katin zaɓen da aka karɓa a wannan just concluded one ɗin da aka gama yanzu nan, banda na da, saboda in muka koma da, a bayani na baya na yi magana cewa akwai tsarin abin da siyasar Najeriya ta gada, ya baya canzawa wannan. A koda yaushe in aka je aka yi rajista, INEC za ta bayar, za ga Kano State, Lagos State, Rivers State suna da highest voters registered. Wannan yana tafiya haka ne, duba da cewa sun fi kowa a population. Sannan idan zaɓen ya zo haka, sai kaga sun fi kowa kaɗa ƙuri'a. Abin ma da yake bani haushi ko kuma yake bani mamaki, Kano tana yin miliyan 5 rajista ko miliyan 6 ko kusa da haka. In an zo zaɓe sai ga an yi miliyan 2 da wani abu. In ka haɗa da invalid da kuma duk, ba a tashi a miliyan 3. Ina sauran suke? Kawai sai ku je ku yi kati ku zauna a gida. Ya kamata mu yi kanmu faɗa. Mutanen Lagos kuma suna da wata al'ada ɗaya. Ku je ku duba history n zaɓe. Idan suka yi wannan rajista ta wajen miliyan 6 su ma, ko miliyan 5 da wani abu, ko shida da 'yan ɗoriya, ko kusa da haka, idan zaɓe ya zo na presidential, za ka ga sun yi zaɓe shi ma ba wuce miliyan 2 da ɗan wani abu ko kusa da uku, ba ma ya kaiwa, idan ka haɗa ƙuri'un da suka ba kowane ɗan takara. Amma idan na gwamna ya zo, sai ga ana neman miliyan 4 sun fito sun yi, saboda yawancin lokacin da ake tsayawa takarkarin ba wasu mutane ba ne wanda suke ɗaɗa su da ƙasa. To yanzu wannan da aka gama, ina so in da kan magana, idan ka haɗa stronghold, don dole sai mun faɗi gaskiya, duk wani ɗan takara, wannan al'adar siyasa ce, duk wani ɗan takara yana da stronghold ɗinsa inda yake takama da shi cewa a nan ne nake ganin ƙuri'una za su fi yawa, sai in je in haɗa da na can. Wannan haka yake. Sannan sai kai balance. To stronghold ɗin jagora Dr. Engineer Sanata Rabiu Musa Kwankwaso arewa ne, a arewan ma kuma mun fi sa rai da Northwest. To ka je ka duba lissafin wannan da aka gama, sai ka hada da wancan. A Northwest kawai a yanzu haka an yi rajistar zaɓe wajen rajista miliyan 12 da 'yan ɗoriya. Abin da aka yi kenan, saboda Jigawa tana da miliyan 1 da wani abu, Katsina tana da, Sokoto miliyan 1 da wani abu, Kano tana da wajen miliyan 3 da wani abu, Kaduna miliyan 2 da wani abu, ga su Zamfara da Kebbi suna da miliyan 1 da wani abu. Gaba ɗaya in ka haɗa lissafin zai tafi maka wajen kusan miliyan 12 da wani abu, just concluded voters register da aka yi. To a wannan in ka hada da wanda suke da katin zaɓe da kuma yadda alƙiblar siyasar take tafiya a baya, idan kai lissafi zaka ga cewa His Excellency Alhaji Atiku Abubakar ba yau saba tsayawa takara ba. A wayannan jihohin da na lissafo, ka je ka hada da stronghold ɗinsa a north, dan ba stronghold ɗinsa ba ne, amma a north nan ne stronghold ɗinsa, North East, ƙuri'ar da ya saba samu da wacce ya saba samu a North West, ka je ka duba yanzu za a yi wannan zaɓen, ka duba nawa ya saba samu. Abin da ya saba samun nan, muna sa ran ba zai ma same su ba, sai dai ƙasa da haka, saboda yanzu an samu Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso a North East ɗin. Mun je mun yi mamaya a wajen, saboda wani strategy da muke da shi, ko in ce da jagora yake da shi, tunda mu jam'iyyar mu ce gaba ɗaya, mun muna sa kanmu a ciki ne, mu ne muke da shi. Yawwa, za mu je kowace jiha, ba ma ɗauko ɗan takarar jeka na yi ka, ba ma ɗauko kara zuban ɗan takara. Kamar yanzu muka je Gombe da muka ɗauko Mai Lantarki, ba wanda bai san Mai Lantarki a jihar Gombe ba. Muka je Bauchi muka ɗauko Dokajin Bauchi Halliru Jika, ba wanda bai san kowaye ba. In ka je Yobe haka, in ka je Maiduguri haka. Da aka ɗaɗɗauko waɗannan 'yan takarkarin, sai ya zama cewa jam'iyya da aikinmu da 'yan Kwankwasiya, sai ya zama da cewa mu yanzu mun yi ƙarfi, mu ma a wajen mun zama wanda za mu ɗaga ɗan yatsan da ba wanda ya isa ya karya shi. To kaga mun rage masa ƙuri'a a wajen. Dama a Northwest ba abin da yake yi. To kaga yanzu in ka haɗa mu, abin da yake ba mu confidence na cewa a stronghold ɗinmu arewa ga baki ɗaya muna da ƙarfi. Sannan muka shiga kudu, wannan system ɗin irin shi injiniya ya yi, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. In ka je Akwa Ibom, ba wanda bai san ɗan takarar gwamnan mu a Akwa Ibom ba. Kowa ya san irin abin da zai iya yi, John Akpanudoedehe ya koya suke kiran shi, wannan ɗan takarar namu. In ka je Southwest, akwai Oyo State, ka je ka ga waye ɗan takarar NNPP a nan, Joshua Popoola. Ka je ka duba waye shi, waye ma jagoran NNPP a Oyo State. Akwai Ologbonyo, kowa ya san waye Ologbonyo a jihar Oyo State a siyasarta. Sannan kuma akwai irin su Alhaji Ahmad Sawaba da suke taimaka musu. To irin wannan tsarin da Dr. Engineer ya yi na nemo mutane masu nagarta irinsa a kowace jiha, a kowane yanki, abin da yake ba mu ƙwarin gwiwa cewa wannan zaɓe na 2023 insha Allah ya ci zaɓe, saboda idan muka gama tattara ƙuri'un, duk abin da ake nema da an haɗa, ba na ganin akwai wanda zai samu ƙuri'u ko percentage ɗin. Ka yi tambaya, ka ce a cikin tambayar kuma sai ka ce min wai akwai manyan 'yan takarkaru guda biyu. To me jiya ta yi ballantana yau? Ca nake shi wannan ɗan takarar na yanzu, mai gidansa wanda yake gwamna a yanzu, wanda zai bar masa kujera ya basa ya yi takara, shi ne muka kara da shi a 2019. Me aka yi? Ba na so in ba da labari, abu ne buɗaɗɗe. Kuma wannan ɗan takarar namu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ne dai ba mu canza ɗan takara ba, shi ne dai ɗan takarar wanda ya yi wancan abin da aka yi a baya da mai gidan wannan. To yanzu wannan ya aka ya zama babba kuma? Ai ba za a ce manyan 'yan takarkaru guda biyu ba, babban ɗan takara ne guda ɗaya muke da shi da wani ɗan takara kuma a jihar Kano. Saboda haka mai girma mataimakin gwamna, ɗan takarar jam'iyyar APC na jihar Kano ya haƙura, saboda zaɓe ya riga an gama. Dr. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya riga ya ci zaɓe a jihar Kano in Allah ya yarda. Ba na buƙatar wani dogon zance a wannan wajen, abu ne buɗaɗɗe.